Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa, a nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
Dai har wannan magana gaskiya ne, to ya zama dole ka rabu da Shatu ta auri wancan mutumin.
Haba Umma, yanzu Umma ke ma haka zaki ce mini?
Haka kowane musulmin ƙwarai ya kamata ya yi, saboda za ka iya samun wata kamar Shatun da kyau da ɗabi'a. Haka za ka so ta kamar yadda ka so Shatun a baya. Ita ma wacce za ka samu haka za ka so ta. Haka ita ma za ta so ka kamar yadda Shatu ta so ka. Idan ka rasa wannan dama, haka musulunci ya babban rashi wanda watakila har abada ba za a sake samun kamar shi ba.
Umma, wallahi ina son Shatu fiye da duk yadda kuke tunani. Ni ina ji a cikin zuciyata na san idan na rasa Shatu tabbas zan shiga wani yanayi.
Idan har ka haƙura da ita saboda Allah da manzansa, wallahi babu abin da zai same ka sai alkhairi.
Umma, ba lallai ne Shatu ta iya rayuwa da wancan bamagujin ba. Yanzu idan ta zo ta aure shi, aka yi auren kuma ta zo ta kasa rayuwa da shi. Ko kuma shi misali ya zo shi ma bai jin daɗin rayuwa da ita. Kuma kin ga fa akan ta yi musulunta. Mai yiwuwa ma zai iya koma ruwa ya koma addinin su na da.
Ba mu san wannan ba Aminu, saboda kana cikin tsaka mai wuya. Na tabbata a yanzu iyayen Shatu su ma ba za su amince da hakan ba.
Kuma ke ma kin fara tunanin hankalinsu zai rabu biyu akan wannan abin ko?
Akan wannan al'amari hankalinsu ba zai taɓa rabuwa gida biyu ba Aminu. Sai dai na Shatun ne zai rabu, amma duk mai son musulunci da son musulmi zai fi ba da goyon baya akan a yi wannan auren.
Har da ke Umma?
Har da ni Aminu, inda zai yi ma da ka ba da goyon baya, saboda kai ma ka sadaukar da farin cika wajen yaɗa addinin Allah.
Gaskiya Umma ba zan iya ba.
Yana da kyau ka yi abin da kake tunanin ba za ka iya yi ba saboda yaɗa addinin Allah. Ta nan ne za ka samu sakamako mara misaltuwa. Ka daure ka haƙura ka sadaukar da ita, insha Allah za ka samu wacce tafi ta komai.
Ashe akwai irin wannan ranar da za ta zo a cikin rayuwata. Ran da ina ji ina gani zan rabu da wacce nake so.
Wannan rana ce mai kyau Aminu.
Umma, kar ki manta ban fa san wani hali Shatu za ta je ta zauna ba. Mutumin nan tsoho ne, bayan nan tsohon ba maguje ne fa. Ina tabbata Shatu ba ta taɓa jin daɗin zama da shi. Wallahi za ta kare rayuwanta ne kawai. A cikin kunci za ta rasa farin ciki cikin rayuwarta.
Haba Aminu, za ta sadaukar ne kawai saboda farin cikin addinin. Ka san addinin Allah, addinin farin ciki ne, kuma za ta kasance cikin farin ciki har iyakacin ƙarshen rayuwarta.
Allah sarki Shatu. Allah sarki mai Shatu.
Daga lokacin da aka ce wannan bawan Allah ya musulunta ta dalilinki, sannan wasu za su biyo baya, to duk abin da suka aikata na alkhairi, ibada, sadaka, za ki ci gaba da samun lada. Kin gane ko? Kuma Allah ba zai rage musu ladansu ba, ke ma ba zai taɓa ladanki ba. Kin gane ko? Saboda haka, ko da zuriyarsu da za su samu waɗanda za su taso cikin musulunci, su ma duk ayyukan da suka yi na alkhairi za a baki lada daga nan har zuwa tashin kiyama.
Ba ita kaɗai ba, har da iyayenta ma da suka amshi wannan maganar, da mu kanmu da muka zauna akan wannan maganar, duk muna da lada.
Shatu, miɗi taimako ɗaya, don Allah ki mana hanyar wannan garaɓasan mana.
To kin ga kenan da ke da iyayenki za ku ci gaba da samun lada har bayan mutuwarku. Lada zai dinka bin ku har cikin kabarinku. Kin ga wannan aikin yana daga cikin ayyukan alkhairi waɗanda ladansu baya yankewa, kamar yadda ya zo a cikin Sahihi Muslim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya kwatanta da cewa musuluntar da mutum ɗaya tak daidai yake da ayyukan mutum kyautar jajayen raƙuma mara iyaka. Wannan kyautar duniya kenan, ta lahira kuwa ba ta da iyaka.
Tabbas kira ga hanyar Allah, musamman ma a ce wani ya musulunta, wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Aikin annabawa ne da kuma malamai magada annabawa. Saboda haka wannan wata dama ce Allah ya baki. Shatu, don Allah karki wasa da wannan damar.
Ki magana mana Shatu. Iyayenki ne gaba ɗaya suka haɗu a nan wajen kuma manyan mutane ne. Kin ji ko?
Shatu, wani mana. Ki magana mana Shatu.
Shatu, ki duba fa mu iyayenki ne. Ai albarka aikin muke dubawa. Albarka aikin muke kallo, shi yasa muke so don Allah don Annabi shi albarkashin ki mana. Ki duba girman soyayyar Allah da manzon Allah, soyayya da tafi kowace soyayya ki.
Na amince. Na yarda.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Allah ya miki albarka Shatu. Allah ya sa wannan sadaukarwa daga kai ta zama sanadin shigan mu aljanna baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin.
Ya Allah ka dawamar da farin ciki a cikin zuciya da zuri'ar wannan baiwar taka.
A insha Allah Shatu za ta dawama cikin farin ciki har can cikin abada ba. Insha Allah. Haba Shatu, haba Shatu. In har zaki kuka kuma kan kukan kuma ba akan farin ciki ba, ai kamar baki gode wa Allah ba ne ma. Ai ba da kuka ba ne ko? Yawwa. Mun gode fa sosai sosai da ka amsa kiranmu ka zo.
Mai gari, ina godiya. Mai garin Sumba, ai wannan gari na ne. Ko ba komai nakan zo in yi harkokina, in ci kasuwa, in sai dabbobi.
Wannan duk mun sani, sun bana ƙaruwa da kai, kai ma kana ƙaruwa da mu. Babban labarin da ya zo mana cewa kai ka aiko kana son Shatu 'yar gidan Harɗo. Haka ne ko ba haka ba ne? Magana ce kawai.
Wannan magana haka take.
Kuma da gaske ne kai kashe cewa in aka aura maka ita za ka karɓi addinin musulunci?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa za mu karɓa.
Ka tabbata kuwa?
Na tabbata mai gari, na tabbata. Ai ba za ma a ɗaura auren ba ai, sai an bani musuluncin na karɓe shi sosai na riƙe.
Allahu akbar.
To alhamdulillah, mun ji daɗi sosai da ka amince da haka. Mun zauna tare da iyayenta, da babanta, da baban babanta, mun tattauna magana muka ga ya dace cewa mu aura maka ita. Amma in za ka karɓi sharuɗan mu fa.
Ai in dai akan Shatu ne, babu wani sharaɗi da za ku bayar ban karɓe shi ba.
Wato na farkon sharaɗi shine, duk rintsi duk wahala ba za ka bar addinin musulunci ba bayan ka aure ta. Ka yarda da wannan?
Ranka daɗe, ai ni kowa ya san halina. Ni ba mutum ne mai saba alkawari ba.
Tabbas haka ne, babba yana da alƙawari.
To kuma sharaɗi na biyu, ka riƙe mana ya da amana da tausayi kuma da kyautatawa.
Ranka daɗe, matana dukkansu suna jin daɗina domin ina kyautata musu. Kuma in ba a gamsu ba a je a tambaye su, za su faɗa da bakinsu ina kyautata musu. Matana 12 babu wacce take kuka da ni.
Mata 12?
12.
Amma ka san daga lokacin da ka karɓi musulunci dole ne ka zaɓi mata 4 daga cikin waɗannan matayen, su kaɗai za ka zauna da su.
Wannan ai ba komai. Akan Shatu ai zan iya yin komai, ba komai.
To alhamdulillah. Har da Adamu?
Barka Malam Suri.
Ni mai garin Sumba, ina so ka amince wa babba zai auri ƴarka.
Barka ma, na amince 100% duk lokacin da ya shirya ya zo a ɗaura aure.
Harɗo aiko na gode mai gari. Yanzu zan koma in yi shiri saboda za a yi biki gagarumi. Gagarumi.
Zai fi kyau ka karɓi musulunci babba, saboda ba a san mai gobe za ta haifar ba.
A'a, a'a. Ku dai bari tukunna mana. A ranar da za a ɗaura aure, a ranar sai in a bani musuluncin sai in karɓe shi, sai a yi biki da na wanka na shiga musulunci duk baki ɗaya a lokaci guda.
Karɓar musulunci baya buƙatar wani biki, dama ce, kar ka bari ta wuce.
Gaskiya.
Ni fa na ce sai ranar da za a bani matan nan in aure ta, ranar zan karɓi addinin musulunci. Na gode, na gode fa, na gode mala, na gode. Guguwa.
Dodo ya kare ka.
Kuna tare da ni a wannan tafiyar ko kuwa?
Ai ni ina tare da kai duk addinin da za ka shiga, da ni da matana da 'ya'yana sai dai wanda ya ƙi.
Allahu Akbar.
Ɓawo fa.
Tuba nake babba. Babba, ni baran bar addinin kakanninmu in yi sallah ba. Yauwa.
Haka ka ce?
Haka na ce. Naman alade da kare da burkutu da mata ya zami da su.
Ka ji ɗan gwafar uba.
To shikenan. Ka je. Na yafe ka. Baka tare da ni.
Bawan Allah, kar ka yi asara, ka dawo ka bi hanya madaidaiciya.
A'a. Ku ƙyale shi. Dama ni na san wasu za su karɓa, wasu kuma ba za su karɓa ba, za su bijire.
Yanzu yaushe za ka zuwa ɗaura aure don ka zama ɗaya da kashe mu samu ƙaruwa?
Mai gari, a bani rana ya ta yau sati ɗaya kenan. Zan zo da dukkan abin da ya dace. Kuɗi, kayan aure, sadaki da dukkan wanda ya yadda zai bi ni duk ranar za mu zo mu karɓi addininku.
Wato babba, mu ai duk ka ba mu arzikin da muke buƙata. Mu kawai abin da muke buƙata shine sadaki. Iya wannan ya wadatar. Kawai ka zo ka ɗauki Shatu ku tafi.
Wato ku musulmai masu sallah, ban san me yasa dukiya ba ta gaban ku ba, addinin ku dai kawai ya fi muku komai.
To ai kai ma yanzu muni. Nan gaba kaɗan insha Allah za ka san dalilin da ya sa addinin ya fi daraja akan komai.
Ka zo Aminu, don Allah ka zo, ka taimake ni ka zo kafin na mutu. Don Allah ka zo. Don Allah, don annabi ka taimake ni ka zo a ɗaura auren nan kawai ka tafi da ni. Ana so a fi ƙarfina, wallahi ba zan iya ba.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Na ce miki gani nan zuwa yanzu, karki damu. Umma, Shatu ce fa ta kira ni, hankalinta duka tashi tana ta kuka. Wallahi cewa ma take ta za ta kashe kanta. Mutanen garin sun ba duk wai sun haɗe mata kai hadda mai anguwa. Dole sai ta aure ba ma guje.
Ka daure ka je ka rarrashe ta Aminu. Ba yanda za a yi mutanen gari gabaki ɗaya su haɗu akan sharri. Ka je ka nuna mata mahimmancin yin auren nan. Ka ga kai mata haka ka janyo mutane cikin hanyar Allah.
A'a Umma. Wannan auren zai iya zama silar mutuwar Shatu. Za ta iya rasa ranta inda aka tilasta ta ta aure wannan ba maguje.
Ai kuwa da ta ji daɗi, domin kuwa mutuwar shahada za ta yi.
A'a Umma, ba haka ba ne ba, kun kasa fahimtar wannan abin ne kwata-kwata.
Ku ne dai ku kasa fahimta saboda soyayyan junanku ya rufe muku idanuwa. Maza ka tashi ka je ka fahimtar da ita, Aminu, kar ka bari a yi wannan abin babu kai. Akan a rasa wannan mutane da ka faɗa min, gwara a ce kai ka rasa Shatu. Idan har kai wannan sadakarwar da ikilasi, na faɗa maka Allah zai canza maka da wata tafi ta komai, da wata tafi ta alkhairi.
A'a Umma, samun madadin Shatu ba nan kusa ba gaskiya.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hypercure ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin ba da magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunan mu a ko ina kuke.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Data, samun data, samun data.
Data da ka sa mana bai aiki. Ka kalla ba kullun cikin data da karewa.
To ya kuke so in yi? Wallahi kun sai asara. Dole na sa kuku saya? Ce muku fa dai yanzu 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 yanzu. Ku kuma kuka bari yayi jinkiri. Shi yasa abin ya matsa matsala. Jinkiri kuka yi.
Baba Dan Audu, kaga alkhairin da na samu a dalilin El Hassan Data Link.
Dole ma mu cashe albarkacin El Hassan Data.
Mu girgije yara, mu girgije. Mu girgije yara, mu girgije. Kai, mu girgije El Hassan Data. Mu girgije.
A karo na farko cikin salon sallama tare da yaƙinin cewar ba za mu ba ku kunya ba, muna gabatar muku da application ɗin mai suna El Hassan Data Link.
Daura ni a wannan layi. Ni ma a bani irin wannan.
Za ku iya sayan datar mu ta hanyar danna *346*637# da zarar kun yi rijista da mu. Sannan a dukkanin sati muna bayar da kyautar ₦50,000 ga jajirtattun kwastomominmu tare da bayar da kyautar ₦30,000 ga duk kwastoman da ya invitin mutum 20 suka yi rijista da mu. Kada ku manta, ku shiga Play Store ko App Store domin sauke application ɗinmu na El Hassan Data Link. Takenmu murucin kan dutse.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Hassan, dama yanzu kai zan je in dubo. Hassan, baka turo min abun nan ba, kuma ka san mutanen suna jira na in samu ka tura mun in tura musu fi sabilillahi kai shiru.
Dan Allah ya kai haƙuri, shi yasa ma na kawo ma kawai ka sauke. Na sa data ya fi sau 5, wallahi abun na ya ƙi tafi.
Ko zan ba ku shawara domin ku sauke manhajan Atfe?
Atfe?
Kwarai kuwa.
Ya tsarin su yake?
Atfe wata manhaja ce wanda suke sayar da data mai sauƙi da kuma inganci. Suna da ƙarfin network kuma ko da yaushe suna nan. Suna da tsare-tsaren data masu sauƙi da kuma inganci.
A anti, kin zo da sabon abu. Faɗa mana ina za mu samu.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Atfe.
Za ku samu Smile Boys, Alpha,
Ratel da kuma Kirani.
Wanda dama an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki a manhajar Atfe.
Da manhajar Atfe za ku iya TV sub kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Ajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba Dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum ya ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Yallaɓai, a gaba na fa aka yi komai, ba labari aka ban ba.
Idan na bincika na samu ba haka ba ne, ko za a cire ni a sarautar Dungu Sai na sa a maka bulalan da hankalinka ya bar jikinka. Ina tabbatar maka da wannan.
Yau ko gobe kuma da ruruma da goguwa sun bi shi. Ni ne kawai na bujire.
Kai dakata. Ana maganan babba zai sallah, kana maganan ruruwa da guguwa. An yi sallah kowa ma zai bi jama'an da suke tare da shi.
Ƙwarai da gaske.
Kai sakabu. Wai saboda mace zai fara sallah?
Tabbas. Ya ce idan an bashi ita zai rabu da komai da kabarin kakanninmu da al'adun da muke yi, duk zai haƙura kan wannan 'yar. Kuma abin ɓacin rai ma kayan tarihi ma ya ce duk zai watsar su ya rabu da su ya ci ya yi sallah.
Ai mai gari, ni na san za a rina. Tun da na ga cewa babba ya daina zuwa, ya daina shan barasa, kuma ya daina yin wasu abubuwa namu da ɗabi'u waɗanda kamar ba namu ba, ni na san cewa zai iya aikata irin wannan munafuncin.
A je a kira mani babba, kuma kada a kuskura a yaya ta maganan nan sai na yi magana ni da shi.
An gama ranka shi daɗe.
Hello? Ka iso ne? To don Allah ka jira a nan mararraba, kar ka ƙara so gida, ka ji, don Allah. Yawwa, kana sauka ka jira ni a wurin don Allah. Eh, ina zuwa, ina zuwa yanzu.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai
Yaya na ganki da jaka?
Garin za mu bari.
Akan me?
Aminu, dan Allah, dan Annabi, ka zo mu gudu mu bar garin. Muna da kuɗi, mu tafi can wani wurin a ɗaura mana aure.
A'a Shatu, ba inda za mu je.
Zai faru da ni, Allah shi ne masani, amma in nai tawakkali shi zai kuɓutar da ni. Abinda ido na bai gani, Allah na sanar da shi. Rayuwar nan sai a hankali za ka fahimci
Ko da kai, ko babu kai, yanda na fito a gida a yanzu, ba zan koma ba.
Zan tafi amma ku tuna da ni. A addu'o'i ku sanya har da ni. Na dawo ku yi maraba da ni. In ban dawo ba haƙuri ku yi tanadi. Baci san ba namu ne ba, ƙaddarar mu ce wannan ba mu tsallakewa.
Mu faɗa Hiro.
Aminu, me ke faruwa?
Fargaba ta sauya labari.
Aminu, me ke faruwa? Ina gida yaya kira ni, ya ce ne maza maza na zo. Me yake faruwa?
Wai, Baffa, kana nufin duk abin da ke faruwa nan baka sani ba?
Wallahi ban sani ba Aminu. Me yake faruwa? Me yasa na ganku da jaka a nan?
Shi ma ba komai.
Shatu, me yake faruwa?
Baffa, dan Allah, dan Allah Baffa, ka ɗaura mana aure. Dan Allah, kai ne waliyina. Mu je a nemo shaidu ka ɗaura mana aure. Aminu, dan Allah ka ba da sadaki.
Allah wa zai agaza min.
Aminu, don Allah gaya mu, me yake faruwa?
Babba, Dungu na alfahari da kai. Ba ma iya Dungu ba, girman ka darajanka ga dukkan ƙauyukan nan kowa na alfahari da kai. Kama ga Dungu, Ba ma nan ba, har garin kakanka can Gujungu da Gudungu da Rungu da Sunku da Gururu, duk yadda na lissafa maka nan ba yadda kyautanka bai je wajen ba. Duk alheranka ya kama wannan wuri har ma zuwa nan. Dukan wani biki da a yi na girmama kabarurrukan kakanninmu, kana fidda dukiya mai yawa ana aika kuma ko'ina. Haka ma sauran bukukuwa na al'adu. To babba, yanzu idan ka bar mu ka fara sallah, yaya za mu yi?
To, mai gari, a halin da ake ciki a yanzu, ni na riga na yanke shawara, ba kuma zan canja ba, ina nan akan bakata.
Na san ka riga ka yanke hukunci, yaya kake so mu yi?
To, mai gari, ni dai na riga na yanke hukunci, kuma taimako ba iya ni kaɗai ne nake yin taimako ba. Kaga akwai su Nomau a garin Rugungu, ga su Bultu a garin Makara, dukkansu suna iya taimakawa akan duk wata hidima da za ta taso.
Ba kaman kai ba babba, duk waɗanda ka lissafa sun nan taimakon da suke bai kai rabin naka ba, balle ya ishe ka.
Mai gari, ni ban ce zan daina taimako ba. Maganan kayan abinci da kayan noma duk na yadda zan taimaka, barasa ce kaɗai ni ba zan ba da gudunmawa a kanta ba. Kuma duk abin da addini na masu sallah ya hana, matuƙar malamai sun ce kar in yi, ni fa ba zan yi ba. Wannan shine magana ta.
Tir, tir. Yanzu cewa sai abin da malaman musulunci suka gaya ma shine za ka yi wa 'yan uwanka, mu 'yan uwanka, a sha. Tir.
Sai sun faɗa. Ai dukiya ta ce, zan yadda nake so da kayana. Ko dukiyarka ce?
Babba, barinka cikinmu zai kawo mana ci baya matuƙa.
To ranka daɗe, idan kana ganin hakan matsala ce, zan iya tattara inawa inawa in ƙaura zuwa garin Sumba, ko kuma in tafi birni in yi zamana.
Babba, in kai hakan ma ai za mu fi cutuwa.
To, mai gari, ni a ƙyale ni in yi addinin da ya fi kwanta min a rai, tunda babu dole, babu dole.
Za a raba mu da kai babba.
To, ni dai ina nan a garin Dungu, ba zan tafi ba. Idan kun ga na bar garin Dungu, sai dai in ku kuka kore ni ko kuma kuka hana ni yin addini na.
Babba, yanzu a kan mace ka haukace, ka rikice, ka ruɗe kamar haka?
Gaskiya ne, a kan Shatu zan iya yin komai ranka ya daɗe. Kuma ina so in tabbatar maka a kan Shatu zan fara sallah.
Wai ya haka ne? Wacce wata irin mace ne? Wata irin kyau take da shi? Wani irin halitta take da shi haka? Babba, ka dakata. Mun sana kar ka tafi. Zan ba da shela. Dukkan yarinyar da ta data a nan, a kawo ta a jera suka gansu, ko guda nawa kake so a aura maka su.
Mai gari, mai gari,
Babba.
Ba ana magana ne akan kyawun mace ba. Ba ana magana ba ne akan ko wai a tara mata ba. Ita Shatu mace ce mai kunya, mace ce mai nutsuwa, ko mace ce wadda abin duniya bai dame ta ba. Wato, mai gari, akwai wani irin haske ne a fuskar Shatu wadda ban taɓa ganin irin shi a fuskar wata 'ya mace ba, ko ma a cikin matar karkarar nan da take mulki, ban taɓa ganin irinsa ba. Mai gari, idan an bani dama, ni zan tafi.
Babba, ba da ka canja ra'ayi ba?
A gafarce ni, ba zan iya ba.
Babba, ka tuna fa, kaburburan kakanninmu da ababen tarihi za su iya fushi da mu. Idan sun yi fushi da mu, ya kenan?
Mai gari, ni ban jin haka a raina. Ba na jin akwai wani abu da zai faru bayan na koma ina yin sallah. Ni ji nake yi a raina cewa akwai wani abu da zai iya faruwa na alheri a garin nan.
Babba.
Mai gari.
Babba, ka dakata, kar ka bar garin Dungu, muna tare da kai. Duk addinin da ga dama ka yi abinka, muna tare da kai.
Ranka ya daɗe.
Dakata, wannan batu da na riga na yi hukunci kenan.
Godiya nake, mai gari.
Aminu, zan shiga na yi magana da yaya, ka jira ni a nan gurin. Aminu, bana son na shiga da kai ne a ga Shatu da jaka a yi zargin kai ka ziga ta ta gudu.
To shikenan, ni zan jira nan.
Dan dama mun yi waya da yaya cewa zan zo da Shatu. Shatu.
Na'am.
Mu shiga ciki. To alhamdulillah. Yanzu dai kowa ya amince da wannan sadaukarwar Shatu. Sai dai ke ce ake son ki mai da komai ba komai ba, amma kin ƙi yarda. Hatta ni wallahi da farko na fahimci abin wani iri, amma daga baya sai na gane cewar lallai yin auren nan yana da alfanu, kuma yin auren ya fi rashin auren amfani.
Ɗahiru.
Baffa.
Wallahi, tun da Shatu ta nemi gudu, ba zan tilasta mata ba. Ga Aminu, ta je ta aure shi. Amma dai ta sani, ni ba zan iya zama a garin nan ba, saboda kunya ta ishe ni. Ba ma kunyar mutanen garin nan ba, hatta a lahira ma zan ji kunyar mahalicina. A lokacin da na tsaya a gabansa, a matsayin uban da ya kasa tilasta ‘yarsa ta sadaukar da farin cikinta saboda ɗaukaka addininsa.
Allahu Akbar.
Insha Allah Baffa, ba za ka ji kunyar duniya da ta lahira ba. Shatu za ta yi auren nan.
Mu ba mu da zaɓi, Shatu. Wannan abu abun farin ciki ne kuma abun alkhairi ne wallahi.
Insha Allah wannan maganar ta zo ƙarshe. Astagfirullah, Allah na tuba ka yafe mu. Zan yi wannan aure ne don kai har cikin zuciyata. Allah ina roƙonka, kar ka hukunta ni da wannan jahilci da wauta da yarinta da na yi. Inna na gode, Baffa na gode. Aminu, Allah ya yi maka sauyi mafi alkhairi.
Allahu Akbar.
Ni zan tafi gida, Baffa.
Yanzu cikin daren nan zaka tafi, Aminu?
Eh, Zan tsaya na kwana nan gidan kakata. Gobe da safe sai in karasa. Papa, don Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya gurin ku. Ku bani dama na zana da Shatu ko da na ƙarshe ne.
To, bala ko ɗaya. Ba zan hana ka ba. Bismillah.
Allah in ka kashe ni ma ba komai, in kuma ka bar ni da rai shi ma ba komai. Rana zafi inuwa ƙuna, banda Allah wa zai agaza min.
Don Allah, zan yi miki wani roƙo guda ɗaya. Kada ki yi yunƙurin guduwa ko wulaƙanta miji. Ki daure ki wa mijinki biyayya. Ina son ki sani wannan auren kin yi shi ne ba wai don soyayya ba, sai don ibada. Ɗaya daga cikin mafi girman ibada, wato da'awa ta hanyar sadaukarwa.
Insha Allahu idan aka ɗaura wannan auren, ba cin mutunci ba wulaƙanci tsakanina da mijina. Zan zauna lafiya a gidana.
In har aka ɗaura? Har yanzu kina tunanin ba za a ɗaura auren ba ne?
Akwai wata hanya da nake son bi. Ba wai ina ƙoƙarin ja da wannan ƙudurin ba ne, amma ina ganin za mu yi nasara, Aminu.
Don Allah kar ki yunƙurin aikata wani abu.
Kai dai kawai ka je ka ci gaba da yi mana addu'ar fatan alkhairi a tsakaninmu. Ina son ka, Aminu. Ina son kasancewa da kai. Ina son rayuwa da kai ta har abada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inda al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna.
Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana. Duk wanda muka ba wa magani, Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Haba, ya za ka wahala da kanka, bawan Allah? Ga jijjige jijjige salon ka je ka fasa screen ɗinka. Ka yi amfani da IV Data Solve. Wannan kalihancin duk ka daina shi.
Ina da fatan ba irin sauran datocin da na sani ba.
IV Data Solve, easy life, easy connect. Ka jarraba. A Musa, shin kun san da cewa za ku iya samun kyautar ₦50,000 ta hanyar amfani da IV Data Solve?
A IV Data za ku iya siyan data 1 gig a ƙasa da ₦300.
Kowane irin kasuwanci yana buƙatar ingantaccen network domin yin kasuwanci cikin sauƙi da kuma gamsuwa.
Idan kana buƙatar siyan katin kira mai sauƙi ko data ko kuma TV subscriptions ko biyan kuɗin WAEC da NECO ko mai da katin kira kuɗi ko kuma sanya kuɗi ta hanyar kasuwancin data, IB Data Sub su ne zaɓinka kuma su ne suka yi daidai da irin kasuwancinka. IB Data Sub suna da network mai ƙarfin gaske, network wanda zai taimaka wa kasuwancinka ta hanyar yin posting abubuwan da kuke so a social media a dare ko da rana. Tsarin customer care na IB Data Sub ya sha bamban da saura ta inda za ka iya kiran mu a cikin awanni 24 a kwanaki 7 na makon kowace shekara.
Yi maza ku sauke application ɗin IB Data Sub domin yin rayuwa cikin sauƙi.
Za ku iya sauke manhajar IB Data Sub a Google Play Store ko App Store ko ta hanyar website ɗinmu, ko ku yi amfani da wannan namba da kuke gani ta ƙasan wannan hoto.
To ko wannan ne ko wancan ne?
Bisa duka alama fa gurin nan ne wallahi. Gashi nan tutuwa ina bisata minata niga latada.
A'a malam, ba fa haka aka ce ba fa. Ca aka yi mana tutuwa, amma ni ban san wajen ba ne ba, kana wahalar da ni. Haba malam.
Gashi a rubuce.
A'a.
Gashi.
Baba, ina kuke nema na ga kun tsaya haka?
Tutuwa.
Tun safe yake gararan ba da mu. Yaro ne aiko da 'yan kuɗaɗensa a sai masa akwatin aure. Sai wahalar da mu yake.
Ato ai Hajiya, ga ki a daidai gurin. Nan ne Tutuwa Investment Nigeria Limited. Gashi a rubuce.
Kiki san kuku UP kuka yi, muku UBE muka yi.
Dan Allah baiwa Allah, an ce suna sai da dogaye riguna na maza da na mata. Haka ne?
Hajiya, wannan kayan ma da kika gani, a nan muka siye su. Daɗi ne ma yasa muka ƙara dawowa.
Ikon Allah. Ikon Allah. Masha Allah.
Ko kun san idan kuna neman akwati da abayoyi masu kyau da inganci kuma na zamani?
A Tutuwa Investment Nigeria Limited za mu same su.
Muna da samfuran akwatuna kamar su
PA Cardin, DKNY, Samsonite, Delcy, AO Masu.
Muna kuma da kala-kalan abayoyi irin su
Egypt Abaya, Turkish Abaya, Dubai Abaya, Luxury Abaya, Double Chiffon Abaya.
Domin kuma siyan ɗaiɗai ko sari, muna nan a babban rashinmu da ke shago mai lamba 1 Ɗan Tata Plaza, opposite Custom Barrack, Hajj Camp Market, Kano.
Ko a reshenmu da ke IBB number 27 Ahmad Tijjani Mosque, duk a birnin Kano.
Ko kuma akan lambobin wayar da kuke gani. Tutuwa Investment Nigeria Limited, domin sayan kaya masu kyau da kuma nagarta.
Ha, haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai.
Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta kare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Yanzu me ya zaɓin ki, baba? Za ki bi baba a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba, ko za ki koma gidanku ne can sunku?
So kike na bar gidan nan? Na bar 'ya'yana saboda ubanku ya fara sallah?
Ai kin san baba zai zauna da duk wacce ba za ta yi sallah ba. Ni ma kuma zan fara sallah.
Sai na fara? Ba dai a dungura goshi ƙasa ba? Shi ne wahala? Mu da muke kwanciya gaban allolinmu wani lokaci har birgima muke yi?
Shi fa musulunci ba kafa goshi ba ne kawai a ƙasa, mama.
Awo, to, Allah menene?
Ni ma ban sani ba, amma na san suna da kyawawan ɗabi'u, sannan masu kirkin cikinsu ba sa shan barasa. Su ta maye, su ta sumbatu, a yi ta faɗace-faɗace. Kuma sannan ba sa cin matacciyar dabba.
Ke duk na san wannan. Kin ga bacci da ke ji, ki tashi mu shiga ɗaki mu kwanta.
Ni yau gaba ɗaya ma bana jin bacci, baba.
To sai ki tafi gurin ƙannenki ku zauna kuna fira har gari ya waye.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Ƙarya ba ta danne gaskiya, yau labarina bai kamar tatsuniya ba.
Aminu. Aminu.
Ba ta danne gaskiya.
Lafiya?
Yau labarina.
Naga kana tsaye a waje?
Me kike da tsohon daren naka baki bacci ba?
Kai zan tambaya, me kake yi a nan gurin da tsohon daren nan baka kwanta ba, ni da zani ban ɗaki?
Kin ga kaka, ki kara sabon ɗakin ki, wai ko dai ba matsi kike ba ne.
Me yasa kake tsaye a waje? Me yake faruwa? Magana fa nake maka. Aminu, wa me yasa kake da taurin kai ne? Aminu, kada fa son zuciya sa fa ka ɓata niyyar ka fa. Gara fa ka goyi baya fa ayi abin nan da kyau.
Kaka, wannan maganar fa an riga da an gama ta. Kin ga ki kara sabon ɗakin ki, wai ko dai ba matsi kike ba ne.
Wani irin ba a matsa nake? Ina ruwanka da a matsa nake ko ba a matsa nake ba? Kai dai ka shige ɗaki ka je ka kwanta.
Gaskiya ni bana jin bacci.
A'a. Allah ka shiga ɗaki ka je ka kwanta da.
Kaka, gaskiya an fara shiga haƙƙina cikin gidan nan. Na ce bana jin bacci, ban jin bacci, a ƙyale ni mana.
Wai kai me ya same ka ne, Aminu, kake da taurin kai ne baka zan magana? Haba Aminullahi. Haba dan albarka.
To yayi, naji sai da safe.
A garin nan ai alhamdulillahi, tunda kuka kirkiro mana wannan addinin musulunci ya zauna sosai, karatun Kur'ani. Alhamdulillahi. Allah ya muku albarka.
Ai kuwa kayi kyau, baba. Dole idan ta ganka ta yaba da wannan shigar taka.
Godiya ‘yata, aiken ya tarar ai. To amma tunaninki wani kwalliya zan yi in je gurin Shatu in burge ta? Ai babu ai. Ni dai na yi ado, kuma zan je in ga Shatu mu gana in yi dawowata. Ba shi kenan ba.
To ko na zo na raka ka ne, baba?
A'a, a'a. Kin ga mu daga nan za mu biya ta babban gari. Za mu je mu yi sayayyar kayayyaki su atamfofi wadda za mu ba ta tsaraba har da kayan makwalashe. Kin ga ba sai kin bi mu ba.
To ai shi yasa na ce maka ya kamata a je da ni. Saboda ni mace ne, ni ce na san irin abubuwan da ya dace da ita.
Amma mai gida, ita ya kamata fa mu tafi da ita saboda te mana zaɓen kaya masu kyau don kar mu siyo abin da ba a yayinsa. Cas.
Godiya.
Na'am baba.
Duk irin kayayyakin da nake siya muku ba na siya muku masu kyau ne?
A'a, kana siyan masu kyau.
Ashe na iya zaɓe. To kar ku ɗauke ni ba ƙauye. Fitacce ne kuka ganin nan. Na dar kuwa. Saboda haka mu tafi.
Cas.
To baba, a gaishe ta.
Cas.
Oh. Baba zai je zance.
Abu ɗaya ya rage ka mun yanzu, Aminu.
To, me kenan, Umma?
Tunda kana da kuɗi a ajiye, me zai hana na shiga cikin dangi na nemo maka wata? Nasa akwai wanda za ku so zuciyarku zai zo ɗaya da ita, sai a haɗa ku da ita.
Umma, auren huce haushi za a min kenan?
Amma haka ne, ai daidai ne.
Umma, irin wannan yana kara mutum bakin ciki ne kawai a cikin zuciyarsa. Ni ina ganin kamar yadda Shatu ta faɗo cikin rayuwata ba tare da shirina ba. Wani mu ɗan kara jinkirtawa har sanda Allah zai kawo min wata. Ita ma ta faɗa cikin zuciyata, ba wai lalle sai na je ina nema ba, amma idan aka ce Umma za a dinga zuwa a duba nan ɓangaren, a duba can ɓangaren, ana kawowa ina cewa ba a yi ba su ba. Ina ganin hakan zai kawo rabuwan kai ne da saɓani cikin dangi.
Sai yaushe?
Umma, ba sai mun yi gaggawa ba. A yanzu ina ganin idan aka ƙyale ni na samu zuciyata ta samu ta warke daga wannan raɗaɗin da nake ji. Kuma me daga baya sai a yi shi.
To me za ka yi da kuɗin kenan?
Kawai umra za mu tafi baba. Sauran kuɗin kuma idan muka dawo na san aƙalla zai kai miliyan 4 abin da zai rage. Sai nemi wani business ɗin na fara.
Zan ji daɗi idan muka shiga birnin Madina tare da kai mu, Aminu. In kuma ɗauke ka in kai ka gaban ɗakin Allah ya ɗaga hannuna. Ya roki Allah kare min kai, Aminuna.
Allah Umma. Alhamdulillah. Na ji daɗi sosai Umma. Umma, dama ko wani ɗan magana da nake so mu yi da ke. Yawa, hello, Nabil ya ne? Wallahi lafiya lau Nabil, kawai dai ina son ganin ka ne. A to lafiya dai amma ba wani sosai ba, kawai dai in kana free dai ina son mu haɗu. Ok, to shikenan, thank you very much, na gode.
Musulunci gaskiya ne, hakika duk wanda ya karɓi musulunci ya tsira. Sai dai zai fi kyau ka musulunta saboda Allah, ba don wani ko don wata ba. Ka daure ka karɓi musulunci don Allah, ba don ni ba.
Shatu, babu wata riba in zama musulmi mutuƙar ban same ki ba. Ke ce ribata.
Kada ka faɗa haka. Duk wanda ya imani da Allah da kuma manzansa, sannan kuma ya aikata aiki mai kyau, hakika ranar lahira yana da sakamako mai girma. Zai dawwama a cikin aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta.
Aljanna dai. Yau ni ke ce aljannata. In same ki kawai ni shine bukatata. Wai, Shatu kuka kike yi?
A'a.
To kukan farin ciki kenan. To Shatu, ba na son a miki dole.
Idan kin ga ba kya buƙatar aure na, a haƙura. Sai in koma mu ci gaba da rayuwata yadda na saba. Mutanen da suka yi niyyar su bi ni kuwa su ma sai su fasa, domin na tabbata aƙalla mutum sama da 500 wadda suke kewaye da mu a garuruwan nan namu za su bi ni. To kin ga kenan kowa sai ya koma ya sha zamansa.
Mutum 500 ka ce?
Ƙwarai, 500. Ai ina kyauta zaton ma sun fi 500. Domin a garin Dungu ina da yaƙinin za mu samu mutum sama da 100. A Gudungu kuwa kusan zan iya ce miki dukkansu umarni na suke bi, domin suna bi na ne kamar uba. Za a samu mutane da yawa da za su shiga addinin Musulunci, amma sharaɗin sai in kin aure ni. Idan kin ga kuma ba za ki iya ba, sai mu koma mu ci gaba da addininmu da iyaye da kakanni suka ɗora mu a kai.
Musulunci shi ya fi dacewa da ku, domin shi ne daidai.
Shatu, kin amince kenan?
Na amince. Sai dai.
Sai dai me?
Don Allah, me yasa kake so na?
Shatu, ina son ki ne ba wai don kin fi kowa kyau ba. In dan kyau ne, ni na san zan samu wacce tafi ki kyau a garuruwan da suke kewaye da mu. Ina son aure ki ne saboda kina da wani abu wadda matanmu ba su da shi. Na farko, wani haske nake gani a cikin fuskarki, na kuma rasa na menene. Na biyu kuwa, kunya. Na uku, ga murmushi. Ni kuma ina son ki ne ba wai don ina sha'awar ki ba.
Haba ya kusa. Tarwatsa ce fa.
To ina ruwa na? Kar ki ƙara min irin wannan.
Ko wasan da na maka ɗazun fa na yi maka ne fa don na burge ka.
To ni ba a min irin wannan. Ko mutum ko aljan ya tunkaro ni, ni ba dare ba rana, ko da yaushe kika gani a shirye nake. Mutum yana mun ba daidai ba, zan cire kan tsinan ne kowaye shi.
Ka ce yau da na yi kwanan lahira kenan.
Ki fita a layina.
Kai, kai!
Wuƙa ne a hannun shi.
Kai sha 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 ne.
Ka gaya mata ba na so tana shiga layina.
To ya isa. Ke tarwaɗa. Wuce ciki. Kai baka san kanwarka ba ce? Eh? Kai, me da wukar? Ka ji abin da yake faruwa a garinmu na Dunguku?
Kowa ya sani, duk garin nan waye bai san abin da yake faruwa da babba ba.
Shikenan. Zo mu je mu yi wata magana ta nutsuwa da hankali.
To amma fa a gaya mata fa.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, A halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci, idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan bukata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauki, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah, a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Duk mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani, wadda za ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga, a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan.
Da insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya. Da izinin Allah, in dai kun zo za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al-Ihsan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawwa, wai da Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarrabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Karfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Tarkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zambi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Kai. Gaskiya don tausayi akwai tausayawa, musamman ma ɓangaren Shatu wurin auren wancan mutumin. Ko da ko shi musulmin mai raunin imani ne. Because abu ne mai kyau da fa'ida.
Wallahi haka ne Nabil, ni kaina na yadda da kai. But babban tashin hankali na a yanzu shine kalar rayuwar da Shatu za ta yi a gidan wannan mutumin.
Well, rayuwar da za ta yi rayuwa ce ta sadaukarwa. Since she have focused, I think tun da dai tana da ƙarfin imani, I believe it will motivate her. Saboda duk wani musulmi zai so a ce he plays a role a irin wannan gagarumin aiki mai girma a musulunci. Domin na tabbatar da ita kanta Shatu, she will find a pleasure ya zama a sanadiyarta wasu suna sallah, azumi, kuma duk ta sanadiyarka. A wannan kaɗai ya isa ya tausasa zuciyarta ya kuma ba ta ƙarfin gwiwa a wannan zaman da za ta yi.
Haka ne Nabil, ni kaina idan na tuna hakan nakan ji sauƙi a cikin raina.
Good.
Na kira ka ne saboda ina son na tabbatar maka da amincewata akan maganar joining ɗin Nigerian Army.
Kai, amma ku na ji daɗin wannan labari. Ka ku ga in haka ne, daga nan zan je in gaya ma ogana cewa ga decision ɗin da ka yanke. And na san shi karan kai ne zai kira director ya gaya mishi. From there na tabbatar da director zai gaya ma captain cewa ka riga ka yanke shawara za ka shiga. So from your part, kai ma dole ka zama ready. Any moment from now na tabbatar da za su kira ka, because ka san za a yi training. So you should be ready for that.
Na gode sosai Nabil.
Uf, ya muka iya sai haƙuri. Kawai a yi ma Shatu fatan alkhairi da kuma fatan nasara akan abin da ta sa gaba.
Nabil.
Yes.
Akwai tambayar da nake so na yi maka. But amma gaskiya tsoro nake ji.
A'a ba malam. Kada ka ji tsoron komai. Ka tambaye ni kawai.
Yaya batun bidiyon can kuwa Nabil? Na yi mamakin yadda aka yi shiru a kansa. Har yanzu ba ce min komai ba.
Look, na ce maka kadda bidiyon nan da zancen sa ya dame ka. Kai dai ka mayar da hankali, right? Insha Allah zancen bidiyon ya wuce.
Are you sure?
Positive. Oh, alright, abokina, ni zan wuce.
Alright, na gode sosai.
No, come on, don't mention it. Look, Duk abin da na yi ma akan aiki na yi shi. Da baka da gaskiya, da ni da kaina zan kama ka kuma in hannunta ka ga hukumomi. So you better press yourself. Gaskiyar ka ce ta ƙwace ka, mutumina. Kai dai ka tabbatar da ka shirya.
Insha Allah.
Good. Sai mu yi magana.
All right. All right, safe.
All right.
Sa, Mary ce ta aiko ni akan Sir Abel ya ce ka kawo wannan wayar ta suspect.
Okay. Ka gaya mata zan zo da kaina in kawo.
Okay, sir.
I have to delete this video.
Tunda har ta tabbata ubanta zai fara sallah, tabbas babu ita ma za ta yi sallah. Don haka ina son ka cire ta a ranka, ba kai ba Godiya har abada.
Wai Godiyar ce take za ta yi sallah?
Ƙwarai kuwa.
Duk da haka baba, ina son Godiya. Idan ta amince kuma zan iya aurenta a haka.
Kai sakare ne, wawa, jahili. Matsala ta da kai kenan. Idan tana sallah, ta ya za ta aure ka? Ba sa ba waɗanda ba sa sallah 'ya'yansu. Ko ahli kitabi ba sa ba su 'ya'yansu. Balantana su da suke mana kallon wani iri, arna, kafirai marasa addini.
Ni fa zan rayu da Godiya, baba.
Ta yaya? Ta yaya? Gaya mun, gaya mun ta yadda za ka rayu da ita. Za ka ƙwace ta ƙarfi ne ko kai ma sallan za ka koma kana yi?
A'a baba, amma ni ba zan iya rabuwa da Godiya ba.
Ba dama can ba tare kuke ba. Ko ta taɓa gaya ma cewa kuna tare, balantana ku rabu? Kai ƙozo, in kana uwarka da ubanka, ka rabu da yarinyar nan, ka nemi mace ko a ina ne za mu aura ma ita, tunda ka ce ba ka son Tarwaɗa.
Baba, ina nan ina zuba ido, sai dai in Godiya ta mutu ba aure. Amma dole ni zan auri Godiya.
A'a, salamu alaikum. To. Shatu? Shatu?
Inna.
Na'am.
Inna, cewa yayi shi ma bai san dalilin da yasa yake so na ba. Ba dan kyau na yake so na ba, sannan kuma ba auren sha'awa yake so yayi da ni ba. Kawai ji yayi yana so ya mallake ni, sannan kuma zai iya yin komai domin ya mallake ni.
Tabbas Allah ya zaɓe ki domin ke ki zama ke ce silar sanadin shiryarsu.
Inna.
Na'am Shatu, ɗume.
Yaya zan yi rayuwa a dungu? Ta ina zan iya zama da babba?
Ki haƙuri, ki tattara al'amarinki ki bar wa Allah. Kuma duk matsalar da take damunki, ki roƙi Allah domin Allah yana tare da ke. Kuma ya fi kowa sanin halin da kike ciki. Kin ji ko? Ai kin yi mai wahalar da kika sadaukar da wannan al'amarin ba tare da an takura miki ba ko kuma an sa ki dole ba.
San me yasa na jawo ki nan? A cikin satin da za a ɗaura auren babana da didan duk wasu mabiyansu za mu fara sallah. Kina tare da mu?
A'a.
Me yasa?
Shi kansa babanki ba shi da wani dalili na barin tsarin rayuwarmu kawai saboda mace zai guje mu? Ke ma kin bi ra'ayin babanki ne. Baki da wani dalili. Dan me yasa zaki nema daga wajena?
Yanzu ba za ki amince ba ko dan saboda ni?
In guji ubana in bi ki saboda san da kike wa naki uban? Idan har kika ga na fara yin sallah, sai dai in babana ne ya fara yi.
Ai ko zai wuya, saboda kududdufi yana ɗaya daga cikin mutanen Dungu da ke wa dodo biyayya.
Da kin san da haka kuma kike cewa na biki? Duk da dama ke baki damu da bautar dodo ba, kuma baki san darajar kaburbura ba.
A gaskiya ban taɓa ji da rana ɗaya bautar da muke tana burge ni ba. Mu yanka, mu zub da jini, mu je wurin matattu muna musu addu'a da neman arziki. Sam bai kama hankalina ba.
Sallah ce kawai ta kama hankalinki? Da hana ci da sha da sunan azumi? Da hana shan barasa? A iya shan barasa kawai mutane da yawa ba za su bi babanki ba.
Ke ma guduna za ki fara yi?
Muna nan a matsayin ƙawaye. Amma dole zan fara yin nesa-nesa da ke yanzu, Godiya.
Babba, baran hana ka ko yin addinin da kake so ba, domin ba a dole. Amma na da wata buƙata guda ɗaya.
Mai gari, ina sauraron ka.
Kar ka bar Dungu, duk rintsi, duk wuya ka zauna tare da mu.
Ai mai gari, dama ni ba ni da niyyan barin garin Dungu. Sai dai idan ana da niyyar a cutar da ni, to babu yadda na iya, zan tattara inawa inawa in koma Gudungu. Nan zan yi duk abin da na ga dama, ba mai takura ni.
Babu inda za ka je, ba kuma abin da zai same ka.
Mai gari, kai ma ka san akwai waɗanda suke son su farauce ni.
Na sani, babu abin da zai faru da kai, ni ina tare da kai don tsaya maka.
A mai gari, kana tare da ni, kana nufin kai ma za ka yi sallah kenan?
Ni babba, idan na fara sallah me zan gaya wa kakanninmu?
Mai gari, to menene a ciki? Ai ba komai, ai kai ɗansu ne, ba abin da za su yi maka.
A nan ma babu abin da za su bari, kai karan kanka ka san ba za su ƙyale mu ba.
Mai gari, haƙuri kawai za su yi. Ni dai ba zan canja ra'ayina ba.
Babba, kana da tarihin Bukuku na Jangoro ai. Shekara 200 da suka wuce yana daga cikin wanda ya yi wa kaburburan mu tawaye. Ka ji abin da ya same shi. Shan ruwa kawai ya je a rafi kada ya janye shi.
Ƙwarai, ina da wannan tarihin, na sani.
Kuma a hakan babba har yanzu baka daddara ba?
Mai gari, ni fa ina ji a raina babu abin da zai same ni. Kuma ina kyauta zaton akwai abin alfahari na alheri da zai same mu a cikin wannan gari. Idan ku kuma kuna jin tsoro, ku ƙyale ni, zan iya bar muku garinku.
A'a, kaga babba, mu dai ba za ka bar mu ba. Na san nan gaba kaɗan za ka gane kuskurenka.
Ni dai ban san me yasa ba, amma ni dai ji nake yi kamar babu wani abu da zai faru.
Aminu. Aminu, kana ji na? Aminu, na yarda na amince zan auri babba domin aurensa shine mafi alkhairi a gare ni da kai da addinin mu baki ɗaya.
To alhamdulillah, masha Allah, haka ake so dama. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Shatu.
Sai dai Har yanzu Aminu ina jin.
Ki haƙuri Shatu, kawai ki manta da ni. Kawai ki ci gaba da addu'a, ki dinga sallah kina addu'a. Insha Allahu za ki manta da ni.
Aminu, akwai abin da nake son faɗa maka.
Insha Allahu duk wani abin da kike ji, duk wani raɗaɗi da kike ji a cikin zuciyarki, a hankali za ki daina jinsa. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya.
Aminu, ban fahimce ka ba. Kana so ka ce min ba zan sake jin muryarka ba? Ba zan sake ganin ka ba kenan har abada?
Ina jin ki, amma gaskiya in dai akan maganar soyayya ce tsakanina da ke, gaskiya ki haƙuri. And beside that, ba na tunanin bayan wannan wayar za ki sake samu na a waya. Ki gafarce ni Shatu. Abin da ya kamata na kenan a yanzu. Bayan shi ban san me zan yi ba. Ba dan ina so ba ni ma zan daina magana da ke.
To alhamdulillah. Yanzu tun da an sa rana, Juma'a mai zuwa za a ɗaura aure. To ya kamata ka karɓi shahada babba.
In karɓi me?
Ina nufin ka karɓi musulunci tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Aho. Ina dai ranar Juma'a kuka ce za a ɗaura aure.
Insha Allah.
To ni fa na shirya karɓa, kai fa?
Ni ma na faɗa maka duk inda kake ina tare da kai.
To, ku fa 'yan rakiya?
To alhamdulillah.
Allah, Allah, na gode maka, alhamdulillah.
Mai gari, waɗannan ba su kenan ba. Ina da jama'a runduna-runduna waɗanda za su biyo ni, ba ma sai na ce su biyo ni ba. Duk inda suka ga na nufa za su yi, kuma za su yi biyayya.
Alhamdulillah. Malam Hadi, yanzu a ba su kalmar shahada kawai.
Ranka ya daɗe.
Ai sai a ba su shahada.
Insha Allah yanzu kuwa.
Yawwa.
Ashhadu.
Ashhadu. Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, alhamdulillah ya Rab. Alhamdulillah ya Allah. Allah rakum aljanna. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Alhamdulillah. Yanzu dukkanku kun zama musulmi. To yanzu ga fassarar abin da muka faɗa.
Yawwa, yana da kyau mai gari mu san fassarar abin da muka faɗa.
Sergeant, sannu da zuwa.
Call me Sergeant Makama.
Anyway, sannu Sergeant Makama.
Yawwa.
How can I help you?
Na zo ne a kan case ɗin terrorist ɗin nan da muka kama muka kawo shi wajen ku.
Okay, ina jin ka.
Sha'aban Liman.
Akwai wani update ne related to that?
No, ba wani update. Ka san a hannunmu ya mutu. Kuma kayansa a wajena suke, har da wayar sama. Kuma kafin na bada wayar, na yi bincike a ciki, na ga wasu videos marasa kyan gani.
Okay, ina jin ka.
Har da bidiyon kisan da Aminu ya yi wa wani.
What?
Yes, of course.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Har kai ne zaka dakatar da ni ka ce mun kar in fita?
Haba mama. Bismillah, shigo mana.
A'a, ba zan shigo ba.
Wai dan Allah ta yaya zaki ce zaki fita? Ki je wajen wani yaro sa'a na.
To sai me dan sa'an ka ne?
Kinga kawai ki faɗi gaskiya.
Ba zan taɓa karɓar laifin da ba ni na aikata shi ba.
Hajiya, na miki alƙawari duk wuya da rintsi zan sana tare da ke.
Allah Ubangiji ya sa 'yan uwanka za su aminta da ni su yadda da auren mu.
Ina son ki.
Za mu sa a yi maka raga-raga, wallahi ko da a gidanku aka ganka a hanya ba za a taɓa gane fuskar ka ba. Mun fi ka rashin mutunci wallahi.
Allah ku rufa mu asiri kuma.
Yi mana shiru.
To.
Ina son ki bani dama in ɗauke ki mu zagaya duniya.
Amma dai tsufa yayi gardama a nan.
A ina ka kwana jiya?
Da girma na gode gode saurayi da ni a dinga tambaya na kwana.
Dole in tambaye ka a ina ka kwana.
Ansa tambayar ta.
Baba kawai ka rabu da ita, kai na san matsalarka, yanzu ga wannan ka tutse.
Kin ga amfanin haihuwa.
Wani lokaci gara mutum ya ji sabon ciwo da a fama masa tsoho.
Komai nisa zuciya tana tare da ke.
Wallahi ba na son ganin ki cikin wannan yanayin kwata-kwata.
Wace mata ce za ta so mijinta a ce kullum yana nesa da ita?
Ki ƙara haƙuri, inna Allah ma'as sabirin.
Ba kiranka ake yi ba ne?
Abid in ta gaji ta daina.
Wace ce?
Matata ce.
Wace ce?
Ke ɗin wace ce?
Mai ɗakinsa ce.
Ni kuma matarsa ce.
What?
Auren Jari. One birthday turned into war.
Ga hanya
A mother chooses happiness. Her children chooses violence. Auren Jari.
Ba ni da wata mace da nake tattalinta, nake renanta kamar Farha. Kulawar da nake bata, ko kaina bana bawa irin wannan kulawar.
Shin daman da gaske 'yar shilar kake so? Don wannan yarinya ai bata ma kai matsayin kwaila ba.
Duk abin da zaki ki, amma kada ki kuskure ki taba min wannan shalelin.
Dan Ata Movies presents Auren Jari.
Me kika ba mahaifina?
Au, ko ka manta mahaifinka kwaɗayayye ne kuma maroƙi ne.
Hidden in silence, deadlier than betrayal. Auren Jari.
Wallahi ko za ki mutu, Hafsa, sai an yi auren nan.
Na zo gare ka ne saboda ina so na aure ka.
Ki ɗauka wannan. An gama, babu wata magana bayan wannan.
Ni dai burina dan Allah ka riƙe sirri ne.
Wannan ai sai ki dinga haɗa karo, kina haɗa azda. Wani irin namiji kike so?
Ka ga mai dalili, kai ma fa ka sani in dai yana da yan silalla a aljihunsa, mu ka san tsaba ne shi muke bi.
Magana ce ta percentage. Da dai muna karɓar 30%, amma yanzu saboda yanayi da ya canja na ƙasar, 40% zan ansa.
Zan zame maka jagora ba don na nuna maka hanya ba, sai dai na ɗebe maka kewa wajen rakiyarka.
Da ganin ki na san za mu yi dogon zango.
Ba ƙarya.
Ku zamanin naku fitsara ne da rashin kunya da bin samari har gida.
Wannan ballagazanci ne da tallata kai.
Wace ce wannan? Mamanka ce ko kuma yayarka Sagir?
Gaban da ita masoyina, ni ce daidai da ita.
Ba da ke nake magana ba. Ki bar ni ne magana da shi, domin a bakin shi ne zan ji kowace gaskiya.
Matarsa ce ni yarinya.
Wace iriyar mata ana zaune kalam?
Ai duk mace sunanta mace, ina fatan kin gane. Ni ce wacce zai aura nan gaba.
Na shiga uku.
Ai baki shiga uku ba, tukunna dai.
Me kake nufi ne wai? Dan na ga kamar so kake ka daura min buhun tsaba.
Boundaries are broken. Lies, greed, betrayal.
No, never.
Dakata.
Everything collides. Auren Jari. In a world where love is a gamble and everyone has a price. Who survived Auren Jari?
Me ya faru?
Mataccen uba ko mai matacciyar zuciya.
Yar iska wulakantacciya.
Sai na nuna maka cewa ni yar tasha ce.
Ashe dama ke barauniya ce.
Ni ne dan Allah duk hukuncin da za ka yi min ka yi min, amma kada ka raba ni da kanka.
Me yake tsakaninka da momi?
Ki koma wajen mahaifiyar taki, ki tambaye ta, za ta baki amsa.
Auren Jari. Director Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Producer KB International.
Ke Zainab, ki san yadda zaki ringa magana, kin ji ko?
Cuta haukan da take damunka, ni ma ita ce take damun.
Kanki ake jiwa.
Fasiki!
Auren Jari. Pay the price.